Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya wanda masu iya magana kan ci a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Subdu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Zayyana, wallafar Nazir Adam Saleh. Da shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda Alhaji Bulyamun ya je gurin Bebi, suke magana a cikin ɗakinta, har yake cewa, "A, kai, wannan ƙunshin naki amma ya yi kyau gaskiya. Zizi." To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Yana gama faɗin hakan sai ya sa hannunsa ya shafi zanen ƙunshin. A wannan lokaci ne fa ya ga kakkauran hannunsa ya zuƙe ya koma kamar lawurjan wando. Kai, kai, me haka, me haka? Alhaji Bulyam ne yake cewa tsorace yana kallon hannunsa. Mama ta tashi zauna a tsorace, domin ta riga ta san abin da ke shirin faruwa. Tashin take da wuya sai ta ga hannun Alhaji Bulyaminu ya shanye ya koma kamar maburgi. Sannan a hankali sai na hagun ma ya ci gaba da zuƙewa nan take. Wayyo Allah, wayyo na shiga uku. Alhaji Bulyaminu ya sa ihu a gigice. Sannan sai miƙe tsaye zai fito a guje daga cikin wannan ɗaki. Taku uku kawai yayi, sai ya zame ya faɗi, ƙafafuwansa ma sun shanye, domin ko ba za su iya ɗaukar nauyinsa ba. Aka kece da wata mahaukaciyar dariya nan da nan, sai kakkausan murya ta ce, "Daga yau ba za ka sake shafar hannun matar kowa ba, ballantana matata." Babi na huɗu. A can ɗaya ɓangaren Faisal ya fakin da motarsa a kusa da sauran motocinsu guda uku. Ya buɗe ƙofar motarsa ya fito da lema a hannu domin ruwan saman da ya daɗa kecewa kamar da bakin ƙwarya. Tabbas, laifina ne. Faisal ya faɗa wa kansa sa'ar da ya nufi inda ginin gidan yake a gaggauce, yana tafiya iska na dawo da shi baya. Sakamakon lemar da ke hannunsa, ko da yake mai lalura ce ta kawo haka. Faisal ya kuma faɗa wa zuciyarsa, idan ba rashin lafiyar mahaifiyarsa ba, me zai sa ma in tafi na bar sabuwar amarya ta kwana ɗaya kacal da tarewa har kusan 12 dare ban dawo gida ba? Gashi nan yanzu na barta ana neman tsorata min ita, yaya za ta ce wai ni ne kwance a kusa da ita? A haka dai yana wannan tunani har ya shiga cikin ɗakin kwanansu. Sannan ne ya turus yana kallon Fadila wacce ke zaune a kan matashin kai ta takure a jikin bango daga can ƙuryar ɗakin tana ta sharɓar kuka. Daina kuka mana, ai na dawo, faɗa min duk abin da ke faruwa. Fadila ta dubi fuskar mijin nata a ruɗe, ta san abin kenan da ya kamata ta yi. Ta faɗa masa duk abin da ya faru tun daga ranar da suka je ƙunshi gidan ɗan Daudu har zuwa yanzu. Sai dai tambayar a nan ita ce, anya kuwa Faisal zai iya amincewa da wannan labari mai kamar tatsuniya? Faisal dai ya sake matsa kusa da amaryar tasa ya zauna, sannan ya miƙa hannu da nufin janyo ta, sai ya ga ta janye jikinta cikin sauri. Me kuma haka? Wai me ke damun ki ne? Ki faɗa min mana. Fadila ta dube shi cikin shekar kuka tana cewa, "Wani aljani ne ke damuna Faisal, shi ne ya zo min a siffarka." Faisal ya dubi Fadila a ruɗe, a zuciyarsa yana cewa, anya ko yarinyar nan ba taɓuwa ta ba? Aljani fa kika ce mai siffa ta a kwance a kusa da ke, to yanzu yana ina? Faisal ya tambaye ta, akwai alamun zargi ƙarara a kan fuskarsa. Ya ɓace, kana yi min waya ya ɓace.
Faisal ya girgiza kai sannan ya dube ta da murmushi ya ce, "Kin ga Fadila, ki kwantar da hankalinki kawai, babu wani abu da zai sake faruwa tun daga ni na dawo. Ina ganin tsorata kawai kika yi, ganin bana nan shine kika fara gane-gane. Dama na sani, wannan ma bai yarda ba, to ya kuma idan na bashi labarin gidan ƙunshi?" Fadila ta faɗa a cikin ranta. "Come on, Fadila ta. Ha, ki zo ki kwanta mana," ya faɗa a lokacin da yake gyara mata fulo. Cikin lallashi cikin sauri Fadila ta daɗa janye jikinta ta ƙara mannewa da jikin bango kamar za ta huda bangon ta shige ciki. Faisal ya duba amaryar tasa cikin tsananin mamaki sannan sai ya miƙe tsaye kan gadon a dudduke nufi inda take, zai janyo ta lokaci guda kuma yana cewa, "Zo nan mana, ke fa wallahi kin cika ruɗewa da yawa. Kada ka taɓa ni dan Allah." Fadila ta roƙe shi a cikin ƙaraji, yanzu kam ta riga ta sani rayuwarta da mijinta suna cikin haɗari. "A'a, me kike nufi da kada na taɓa ki Fadila? Ke ba matata bace?" Faisal ya tambaya, kuma akwai alamun soyuwar zuciya akan fuskarsa ƙarara. "Ni dai na ce maka kada ka taɓa ni dan Allah kada ka matso, zan yi maka bayani." Cikin fushi, Faisal ya kai mata cafka, yayin da ya kamo mayafin da ta kudindine da shi ya fizge shi. A wannan lokaci ne Faisal ya yi sororo, yana kallon abin mamaki tun daga ƙasan ƙafafuwanta har zuwa saman kafaɗarta. Zanen furanni ne ƙunshi irin na zamani wanda ya ce te masa kafin a kawo ta ba ta yi ba. Tambayar farko da ta fara zuwa zuciyarsa ita ce, yaushe har Farida ta fita aka yi mata wannan zanen ƙunshin, ita da aka kawo ta gidan nan jiyan nan? Faisal ya dubi amaryar tasa Fadila wacce ke kwance da ciki akan gadon. Ya ce, "Yaushe kika fita aka yi miki wannan?" Ya tambaye ta. Sannan kuma akwai alamun zargi ƙarara a yanayin sautin muryarsa. Fadila ta ajiyar zuciya, ta riga ta san an ritsa ta, ba ta da wata mafita, dole ne ta faɗa masa gaskiyar al'amarin, ko yarda ko kada ma yarda. "Ka yi haƙuri Faisal, wallahi a gidan wani ɗan Daudu muka je yayi." Me? Faisal ya daka mata tsawa. Yayi me? Gidan ɗan Daudu kuma? Kai, amma Fadila kin cuci ni. Yanzu daga kawo min kejiyan nan shine har kika fita unguwa ba tare da kin faɗa min ba, kika je gidan kika buɗe wani ƙaton banza tsiraitin ke miki zanen ƙunshi. Wallahi kin cuce ni. Yana gama faɗin haka sai ya sauko daga kan gadon ya tashi tsaye. Fadila ta rushe da kuka ta ce, "Tsaye haka da dan Allah Faisal, bari na ƙarasa maka abin." Kinga, babu wata magana da zan sake saurara daga bakinki. Ya faɗa bakinsa na kumfa saboda tsabar zafin zuciya. Shine da kika fake da wani aljani zaki masa ƙarya? Wa ya sani ma ko ɗan daudin kika kawo min gidana, kika ce wai aljani ne a kwance a kusa da ke. Allah ya isa tsakanina da ke Fadila. Fadila ta kife kai akan gado ta fara rusa kuka. Haka dai suka wayi gari, ita tana cikin ɗakin kwanansu tana rusa kuka, shi kuma yana falo zaune akan kujera, hawayen baƙin ciki na zuba akan kumatunsa. Gari na wayewa ya miƙa mata takarda, ya ce, "Na sake ki saki biyu." A can ɗaya ɓangaren kuma Farida na zaune a gefe guda tana shashshekar kuka, yayin da ɗalibai ke ta tururuwa daga ɗakin kwanan ɗalibai zuwa kallon Kabir, wanda ke kwance akan wani daɓen siminti. Wasu tsofaffi uku sun zagaye shi suna ta tofa-tofa da yawu daga bayan cincirindan ɗaliban. Wasu masu ƙarancin kunya sun fara gunaguni. Me zai hana a tafi da shi asibiti tunda dai ga bakinsa nan har jini yake yi? Duk wannan ruɗani da ake yi, Farida na can gefe nesa da su, ba ma kowa yake lura da ita ba. Domin hankalin jama'a na kan Kabir wanda ke kwance yana murƙususu, gashi kuma daman duhun dare tuni ya gama shigowa. Don haka su kansu tsaffin da ke masa addu'ar sai da wasu samari suka taimaka musu wajen haske gurin da fitilun da ke jikin wayoyinsu. Ana cikin wannan ruɗani sai Farida ta ji wayarta ta fara ruri a jakarta. Hakan shi ya dawo da ita cikin hankalinta a karo na farko, ta san cewa daga gida ne, mai yiwa ake neman ta. Jiki na rawa ta zaro wayarta daga cikin jaka sannan ta kara a kunne. "Hello," ta ce da wata malalaciyar murya. "Farida, ni ne Baba Ali. Alhaji ya dawo, na faɗa masa abin da kika ce na faɗa masa, shi ne ce in taho yanzu yanzun nan na mayar da ke gida. Kina ina?"
Farida ta lumshe idanu tana sauraron sa har sa'ar da ya gama, sannan sai ta kuma cewa cikin malalaciyar murya, "Taho mu tafi, zan jira ka a filin fakin." Gama faɗin hakan ke da wuya sai ta zagaye taron jama'ar, ta bi duhun dare ta wuce kai tsaye zuwa filin fakin. A yanzu duk abubuwan da suke faruwa sun fara dawowa cikin zuciyarta gare-gare. Tabbas ta san da Kabir bai matsa mata ba, da ya bari sun zauna hirar arziki ba tare da ya yi ƙoƙarin turo bakinsa zuwa niyyar sumbantar ta ba, to da yanzu yana nan lafiyarsa ƙalau. Kabir shine ya janyo wa kansa, ba laifina ba ne, Farida ta kuma jaddada wa kanta, amma duk da haka dai ta tausaya wa Kabir, musamman ma da ta ga bakinsa ya koma baya. Tana nan tsaye ita kaɗai a tsakanin ɗaiɗaikun motocin da suka rage a filin fakin ɗin, zuciyarta lulluɓe da duhun ruɗanin da ke tattare da rayuwarta. Ta kasa tunanin komai a haka direbanta Baba Ali ya same ta. "A tunanin me kike yi ne?" Ya tambaye ta cikin mamaki, sa'ar da ya tsaya kusa da ita domin ya ga hon ɗinsa uku bata juya ba. Farida ta yi firgigit kamar wacce ta tashi daga wani nauyin barci, ta dube shi sannan ta juyo ta yi wa Kabir da ke kwance ganin ƙarshe. "Ka ce baba ya dawo?" Ta tambaya, ba tare da ta kalli Baba Ali ba, lokaci guda kuma ta buɗe gidan baya na motar ta shige ta zauna. "Eh, tun da ya dawo, misalin 5:30 na ɗauko shi a filin saukar jirage. Ya tambaye ni ke sai na ce da shi jarabawar gwaji kuke yi, ba za ku tashi ba sai ƙarfe 8. Baba Ali ke faɗin haka, amma bai yarda sun haɗa idanuwa da ita ba. Abin da Farida ta ce kenan. A zuciyarta tana mamaki domin bata taɓa ganin mahaifinta ya dawo ƙarfe 5:30 ba. Dattijo Baba Ali ya tuka mota a hankali ya nufi ƙofar fita daga sabuwar jami'ar Bayero da ke Kano. Lokaci guda kuma ya gyara madubin gaban motar na sama ta yadda zai ke iya samun damar satar kallon fuskar Farida. Shirin da ta yi da kuma irin yanayin fuskarta wannan lokaci ya fara damun zuciyarsa. Duk da yake dai har yanzu nan zuciyarsa bata karaya ba, tunda dai dama komai zai faru ai ba a san ranta za a yi shi ba. Sannan a hankali suka kawo ƙofar fita daga sabuwar jami'ar Bayero. Direba Baba Ali ya miƙa mai gadi balgataccen jan robar da ake baiwa duk wanda zai shiga jami'ar Bayero a matsayin shaida, wato pass. Yana fitowa daga ƙofar jami'ar sai ya karkata hannun dama ya bi hanyar da za ta kai shi Gwarzo, maimakon ya bi wacce za ta dawo da shi cikin birnin Kano. "A ina kuma za mu?" Farida ta tambaya cikin mamaki. Baba Ali ya shafi doguwar hular da ke kansa mai kama da rababban dankali ya ce, "Ranke daɗe, yi min afuwa, za mu je nan gaba ne Janguza za mu sha mai." "Haba Baba Ali, duk man da ke cikin gari bai ishe ka ba har sai mun je gaban wani Janguza?" Baba Ali ya ƙara wa motarsa giya daga 1 zuwa 2, sannan ya kai wani nacaccen ƙuda duka da ke ta faman zarya gefen kumatunsa. "Ai mai ya fi araha a wajen gari, shi yasa nake neman ki rufa min asiri kamar yadda ni ma na rufa miki. Kin ga ɗan ragin da muke samu da shi muke ɗan rage zafin garin nan." Baba Ali ya ɗan yi shiru yana satar kallonta cikin madubin da ke saman motarsa. "Shikenan," Farida ta ce da shi, sannan ta ɗauke kanta gefe guda tana kallon korayen ciyayin tafasa da suka yi sahu-sahu a gefen hanya. Abin dai gwanin ban sha'awa. Daga inda take zaune a cikin hasken fitilun motocin da ke wucewa tana iya hango ƙoramu inda ruwan damuna ke taruwa. Wasu ƙananan ƙwari sai sintiri suke yi a saman ruwan. A cikinsu har da wani ɗan tsololin ƙwaro mai siffar jirgi mai saukar angulu. Wata ƙawar Farida ta taɓa cewa da ita siffar wannan ƙwaro nasara ya kwaikwaya a lokacin da zai ƙera jirgi mai saukar angulu. Na fuskanci kamar kina sha'awar ganin korayen ciyayi cikin hasken fitilu. Ko? Direba Baba Ali ne ya tambaya sa'ar da ya lura da cewa tunda suka baro ƙofar jami'ar idanuwanta waje suke kallo. Suna burge ni musamman ma da yamma likis kafin rana ta gama faɗuwa. Har zuwa lokacin da Farida ke wannan batu zuciyarta bata daina hasko mata jifa-jifan hotunan al'amarin da ya faru akan Kabir ba. To amma tafiyar da suke yi yanzu a hankali ta fara samun sauƙin kaɗuwar da ke da baibaye da ƙwaƙwalwarta, musamman ma lokacin da ta sauke gilashin motar da daɗar iskar damuna mai ɗauke da ƙamshin ƙasa da kuma tsirrai ta da ke fuskarta. "Wai har yanzu ba mu ƙarasa gidan man ba ne?" Farida ta tambaye shi, ganin cewa tafiya ta miƙe har sun wuce kwanar Janguza. "E, yana nan gaba kaɗan, a wani ɗan ƙauye ne," dattijan ya ce da ita, ba tare ma da ya dubi fuskarta ba.
Sannan a hankali suna tafiya har mintuna 5 suka shuɗe. A daidai lokacin ne dattijo Baba Ali ya rage wa motar wuta a daidai wasu dogayen duwatsu da ke gaban wani gulbi mabocin tarin ciyayi masu tsayi. Baba Ali ya karkata kan motar lokaci guda ya kutsa a cikin ciyayin nan zuwa bayan wannan dutse ya tsayar da motar. Me kuma zami a nan? Waje ta tambaya a tsoraci. Akwai alamun firgici ƙarara kan kyakkyawar fuskar budurwar. Dan Allah Baba Ali, ka fitar da mu daga cikin wannan ƙungurmin dajin. Ya za ka shigo da mu nan cikin wannan duhun dare? Baba Ali ya dube ta da wani ƙeƙashashen murmushi lokaci guda kuma ya ce, lokacin bada umarnin ki ya riga da ya wuce yanzu. A yanzu ni ke da ikon bada umarni. Ban fahimce ka ba. Farida ta faɗa a tsorace, lokaci guda kuma tana duba zuwa cikin duhun daren da kuma dogayen duwatsu da ciyayin da ke zagaye da su. Tuna ta fara tunanin mafarki take yi, tabbas wannan ba gaskiya bane, a wata duniyar take. Abin da nake nufi shine duk abin da nace ki yi, ki yi shi kawai. Baba Ali ya ce da ita lokaci guda kuma ya buɗe gidan gaba na motar ya fito waje. Sannan sai ya buɗe gidan baya na motar inda Farida ke zaune ya zauna a kusa da ita cikin sauri, kamar wacce macijiya ya raɓe ta ta matsa can jikin ɗaya ƙofa a tsorace. Kaga Baba Ali, wannan wani irin wasa ne? Ni gaskiya bana so, don Allah ka fita. Ni ka fitar da ni daga cikin wannan dajin. Ke, ba wasa nake yi ba Farida, wannan al'amarin gaskiya ne. Na daɗe ina fatan samun wannan dama ban samu ba sai yau. Me? Me kake nufi? Farida ta tambaye shi a fusace, kuma rabi a tsorace. A abin da nake nufi shine, kawai kin gane, ki cire hijabinki kafin ni na cire miki shi. Haba Baba Ali, ya za ka yi min haka? Kamar yaya na cire suturata? Kin ga, ki kwantar da hankalinki, abu wannan abu a hankali, in kuma ba haka ba wallahi na sa ƙarfin tsiya. Na shiga uku. Farida ta faɗa cikin shashekar kuka. Dan Allah ka rufa min asiri, wallahi ni ban taɓa aikata abin da kake nufin aikatawa a tattare da ni ba. To, yau za ki fara, don haka ki bi umarni na yanzu yanzun nan. Baba Ali ya faɗa a fusace a lokacin da ya ƙara matsawa kusa da ita. A daidai lokacin ne Baba Ali ya ɗaga hannunsa ya kai kan mayafinta, inda ya ce cire shi mana yanzu yanzun nan. Farida ta riƙe numfashinta a cikin tsananin kaɗuwa. Hannun dattijan direban da ke kafaɗarta tamkar wani kan baƙin maciji take jinsa. Kada ka taɓa ni don Allah, matsa da kusa da ni. Farida ta kuma mannewa a jikin ɗaya ƙofar motar ta wancan ɓangaren. Lokaci guda kuma ta rufe hancinta da tafin hannunta, domin duk lokacin da dattijon ya magana sai ta ji bakinsa na hamami kamar bakin kura. Tabbas ta san kowane lokaci daga yanzu za ta iya fara yin amai. Zan lissafa miki uku, Baba Ali ya ce, kana ya ci gaba da janyo mayafin da ke jikinta da wasu busassun hannayensa masu kama da itace. Idan baki cire da kanki ba, idan baki bi umarnina ba, za ki ga abin da zan miki. Farida ta ƙwalla ihu a razane, sa'ar da ta ji dai fa da gaske ke wannan dattijan. A daidai lokacin da duwatsun nan suka amsa kuwar da Farida ta yi, wani kurege ya ruga a guje ya shige cikin raminsa a tsorace sakamakon jin wannan ihu. Duk wannan ba za ta kai ki ba, fitinanniya, ai ba a kaina kika fara yi ba. Yana faɗin haka sai ya cafko hannunta da zummar ya janyo ta. Ga mamakinsa sai ya ji kaman ya cafko kankara, nan da nan sai ya ji hannunsa ya sandare. Sannan sai jinin jikinsa ya fara tafiyar hawainiya a cikin jijiyoyinsa. A daidai wannan lokacin ne wata sassanyar iska mai ƙarfin gaske ta fara fifita sa cikin wannan mota. Baba Ali ya ji hannayensa sun daɗa sandarewa cikin gaggawa, ya saki hannayenta a tsorace, kana ya dube ta. Me kika yi min na ji hannuna kamar zai tsinke? Ai kuwa, kafin ya gama rufe bakinsa sai ya ji wani abu mai ƙarfin gaske, kamar kofatan doki ya daki tsakiyar fuskarsa. Wayo Allah! Wayo Allah na! Farida ta yi sororo cikin ruɗani tana kallon ikon Allah. Tabbas, yanzu ta san abin da yake faruwa, abin nan ne mai kamar kofatan doki ya kuma durgowa a cikin tagar motar, ya daki gefen fuskar Baba Ali. Wayo Allah na shiga uku! Sai ka shiga 30 ma, idan ka ƙara taɓa min matata. Wata kakkausan murya mai amsa amo ta faɗa. A daidai wannan lokaci ne Farida ta ji laima-laima a jikin sangalalin hannunta. Tana taɓawa sai ta ji wani abu mai laushi-laushi, ɗago shi sama ke da wuya, sai ta jefar da shi. Sannan cikin tsananin razana sai hannunta ya kai zuwa mabuɗin ƙofar motar.
Farida ta buɗe, sannan ta nufi hanyar da take tunanin za ta kai ta zuwa bakin titi. A guje tana ihu kamar mahaukaciya. Abin da ya sata wannan firgici, abin da ya sata wannan gudu tana ihu shine kunnen direba Baba Ali ta gani akan sangalalin hannunta yana motsi kamar ƙosai mai rai.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya mita 88.5 Dala muryar zamani.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi ɗan Subdnice nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata yafi na rijiya.